Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna ƙalubalen rayuwa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, tare da ni mai gabatarwa Maman Hanif. Za mu fara ne da shawarwarin masu sauraro game da ƙalubalen da ya gabata a wancan satin. Daga nan kuma sai mu ɗora sabon labarinmu. Akwai saƙon farko wanda ya fito daga Kadi, inda take cewa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. ‘Yar uwa, Allah ya dubi lamarinki ya tausaya miki. Kai duniya, ina zaki da mu? Gaskiya na tausaya miki. Sai saƙon Salwa Mama Ummul Khair Taif, inda take cewa kai jama'a, mutane mu ji tsoron Allah, mu sani fa za mu mutu. Akwai sako na gaba wanda ya fito daga Zulaihat Usama, inda ta ce subhanallah, Allah ya ƙara miki haƙuri da juriya, Allah kuma ya dubi 'ya'yanki, gaskiya kin ga rayuwa. Murja Maman Huda ta ce Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah kuma ya raba mu da son zuciya. Dan Allah baiwar Allah ki yafe mata, saboda mafarkinki ya nuna ta zalunce ki, Allah ya yafe mata. Mama Ahmad ta ce lalle Ummu ta ga rayuwa tun tana ƙarama har ta zo nan Saudiya. Kuma dama duk wanda ya cuce ka, ka ce ka bar shi da Allah, to ko mu daɗe ko mu jima sai Allah ya saka maka. Ni dai shawara ta Ummu, ki yi haƙuri ki yafe mata tunda ta mutu. Jidda S. Ahmad ta ce kai baiwar Allah kin ga rayuwa. Labarinki ya taɓa min zuciya, da fatan masu hali irin na yayar mahaifiyarki za su ɗauki darasi, da kuma iyaye masu halin ko in kula da 'ya'yansu za su duba su ƙara kulawa. Ita kuwa Maman Nuru cewa ta yi kai duniyan nan, iyaye mu ji tsoron Allah. Da 'ya'ya da dukiya ba a san me morarsu ba. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Sai sako na ƙarshe wanda ya fito daga Nusaiba Ahmad, inda take cewa sai ka ce ba za a mutu a koma ga Allah ba. ‘Yar ƙanwarki kamar kishiyarki za ki riƙe mata irin wayannan abubuwa? To gani ga wane dai ya ishi wane tsoron Allah. Kuma Allah ya yafe mata tunda ta riga da ta mutu. To waɗannan su ne sakonnin da muka iya ɗauka, da fatan waɗanda ba su ji sakonninsu ba sai su tara a gaba insha Allahu domin jin sakonninsu. Sakonnin a riƙa turo mana su da wuri kafin mu haɗa shirin namu, saboda sai mun gama karanta sakonnin mun haɗa shirin, to sai kuma sakonnin su zo daga baya. To bakin ɗorawa muke yi ba, a gafarce mu, ba su zo da wuri ba ne, shi yasa mun riga mun gama rubuta iya sakonnin da za mu ɗauka. To masu sauraron mu, a yau ma wannan zaure namu dai ya samu halartar babban baƙonmu, wanda da yawa masu sauraro sun san shi, ba baƙo ba ne shi a wajen masu sauraro. Da wannan baƙo namu dai an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Bari in miƙa ku wajen wannan baƙo namu domin ya gabatar da kanshi. To baƙo, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci tare da fatan na same ku lafiya. To, kamar dai yadda kuka sani, na san ba bako ba ne a gare ku. Sunana Abdullahi Muhammad Sani, wanda kuka fi sani da Abba Effects, ni ne a tare da ku a daidai wannan lokaci.
To wannan dai shine bakon namu kamar yadda kuka ji gabatarwar shi. Shi ma ya shigo wannan zaure namu domin mu ji shawarar da zai bayar ga wannan baiwar Allah da muka karanta ƙalubalen rayuwarta. To gare ka Malam Abba Ifes. Menene abin da zaka ce ga wannan baiwar Allah?
A gaskiya dai wannan labari ya ja hankali na sosai kuma na tausaya mata matuƙa gaya. Idan muka duba farko matsalar da ta fara fuskanta ta wajen mahaifiya, rashin kulawa ne tsantsa. A ce ki haifi 'yarki da cikinki, ki haife ta, ki sha wahalarta da komai, amma ki nuna halin ko in kula a rayuwarta, ki ma kamar ki ma sallama ta ba don komai ba.
Saboda kawai kwaɗayin abin duniya. Saboda ba kya tare da mahaifinta sai ki mai da ita saniyar ware. Ki sa waɗancan a makaranta, ita ki ƙi sa ta akan wata 3,000, ƙanƙanuwar 3,000 nawa take a duniya?
Kuma ma abin da za ka duba, tun daga yarinta abin ya fara.
To.
Kaga fa tun daga yayi ta ɗauke ta, sannan tashin farko da aka fito da ita daga can gidan ƙanin mahaifiyar tana shan azaba. Me kwanta ta rere ta, ta tambaye ta ya aka yi, ya aka yi a nuna a'a, sai ta ɗauke cancakar ta sa ta a mota ta mai da ita gidan Can ma dai da ta je irin wannan abun mu na son mata, ka san da son kai, waccan da ta gamu da matar uba ita ma dai aka ɗora daga inda aka tsaya azabtarwa.
Gidan mahaifinta. A'a.
Haka ta gwammace ta da hannun mahaifiyarta, amma kaga still dai mahaifiya bata ƙara tuntuɓar ta ba. Aka je aka kira wata yayarta a Maka, aka ɗauke cancakar aka kai ta wani ƙalubalen rayuwar.
To, kin gani ko ita yanzu matar uban nata dama ai ba za ta riƙe ta da mutunci ba. Tunda ta san me ya faru a wajen mahaifiyarta, ba zaman daɗi take a gun mahaifiyarta ba. Sannan ita kuma sai ta dawo sai ta riƙe ta. Matsalar da take fuskanta kenan gaskiya yanzu, sakaci.
Kwarai kuwa.
Sakaci.
Tarbiyya.
To, kin gani?
Tarbiyya, ƴaƴa ba a samu kulawa, mahaifiya da ita ce jigon da za ta ja ƴaƴa a jiki.
ita ce lamba ɗaya da za
Amma kaga bata nuna wata kulawa ba.
To, kin ga wannan rashin kulawar da ta fara nuna tun farko shine ya ja har yayar mahaifiyar tata ta yi mata wannan riƙon sakainar kashin, ta wulaƙanta ta.
Ta san dama an kai ta can ne domin a nemi kuɗi da ita.
Duk da dai a ƙarshe ‘yan uwa kuna dai ganin abin da ya faru, irin sakamakon da ta samu, irin mutuwar da ta yi wacce ba daɗin faɗa ma, ba daɗin ji ko kaɗan.
Ai gaskiya kaga zaluncin ne da yawa.
To.
Ki ɗauki wannan fa ‘yar ƙanwarki ce fa. ‘Yar ƙanwa fa, ba wata bare ce aka kawo ta wajen ki ba. Ki kai ta gidan aiki shekara aƙalla wajen nawa, 3 ne ko nawa, amma wannan kuɗin aiki nata ke ka ake ɗaukowa cancakan ana baki.
Uwa ɗaya uba ɗaya. Maƙudan kuɗi. To.
Amma kuma ita wannan mahaifiya da ta ɗauko ki, 3,000 ne ake kai mata, ba wani kuɗi fa na kirki ba, ka duba ka gani.
3,000.
Saboda wannan 3,000 ta ja bakinta ta yi shiru, gidan aiki azabtarwa, tun farko ma da aikin azabtarwa, ita ta zuwa ta don ta ji daɗi ma abin tausayi. Amma ta ga ashe aiki za ta yi.
Allah to Duba fa ki ga 3,000. 3,000 ba wani kuɗi, nawa ce 3,000? Ko ita kanta yayan mahaifiyar tata da ta ga akan wannan 3,000 ta yi shiru, aƙalla tana samun duk wata tana samun 200,000.
A'a, baka ji yanda suke lissafin ba, jaka 2 shine kuɗin aikin da take yi a can garin da aka kai ta.
To.
Haka take ga mata, sai a ce an siya mata fili, an siya mata saniya, an siya mata gida, haka ake ce mata.
To, ai ba ƙaramin kuɗi bane. To.
To da suka samu saɓani saboda ga wanda ta ce ta aura, ita ta ce ba ta so, aka aura mata wannan, to a dalilin haka ne ta ƙi ta bata wannan dukiyar tata.
To.
Ta ce ta cinye, ta kai ta ƙara.
To.
Ga wani irin zalunci kuma ƙiri-ƙiri ma take gaya mata, ai su suka haukata wanci. Ni ma saboda ba za ki auri wannan na ba, ke ma haka za a yi miki. To kaga da ba dan kiyayewa Allah ba, ita ma fa da ba a san halin da za ta shiga ba.
Kin gani?
Allah ne ya kare baiwarsa.
A ko da yaushe dama ai addu'o'in da take da sallar dare, addu'a ai ba ta faɗuwa ƙasa banza. Addu'a ba ƙaramin makamin mumini ce addu'a.
Ƙwarai kuwa.
Kuma a ko da yaushe littattafan da muke karantawa duk ana ganin ƙarshen masu zalunci da masu biye-biyen bokaye da waye, tsaban muni.
To kaga wancan a littafi ne ake haka, duk da dama wasu littattafan dama da gaske ne aka mai da su littafi.
Hadisi ne fa. Duk dama ai abubuwan da suke faruwa.
To yanzu dai ga wannan shiri dai wanda dama muke kalubalen rayuwa, abu ne na zahiri ake kawo mana shi. To kaga yanzu irin wannan labaran littattafai ga su a zahiri.
To ai dama
Ita wannan baiwa Allah akan ta abin ya faru.
Ko da ba a ce, ko da an kawo labari ba a ce ya faru a gaske ba, menene abubuwan dai da suke faruwa a gasken su ne ake amfani da su ake rubuta labari.
Ake yi. Tabbatarwa.
To ki duba ki gani tsaban muni, tsaban munin boka ko ɗan duba. Hadisi ne fa guda, wanda ya je gun boka ko ɗan duba ya ƙaryata shi, ba fa ya gaskata shi ba, a'a, ya ƙaryata shi, ba shi da sallah ta kwana 40. To ina kuma ga ka yadda da shi, ka yi amanna da abubuwan da yake wannan. Wannan ba ƙaramin munanan abubuwa ba ne, musamman kuma duk da yanzu dai Maza su ma na ga sun koyi wannan biye-biyen boka, neman sa'a, yi wancan, amma wannan al'ada ce ta mata.
Ba wanda baya yi.
Ba wanda baya yi.
To neman kuɗi.
Sai dai kuma ya fi yawa a kan mata. To muna jan hankali dan Allah dan Annabi, duk masu irin wannan hali da ɗabi'a su dubi girman Allah su daina, saboda me? Babu yadda za a yi mutum ya ƙare lafiya. Kuna dai ganin mummunan ƙarshen da ta samu.
Gashi nan a zahiri ta yi haka, ta cuce ta, ta hana ta dukiyarta, ta da ta yi aurenta na farko. Ta ce ta ba ta gida saboda in ta je Najeriya ta samu inda za ta zauna. Ta ce mata ta cinye, ta kai ta ƙara.
Dan Allah.
Daga ƙarshe aka kamo ta. Amma saboda duk wannan kamotan da aka bai zame mata ishara ba, ta ƙara buga mata waya. Tunda ita ma bata kata ba, sai an kamo Kaga Allah da yake yana mata talala ya ƙara bata sa'a, wannan ƴar ƙanwata ta ƙara dawowa.
ta tara kuɗi.
A nan ɗin ma ta neme ta ta bata dukiya, ta ƙi. Ƙarshe sai ƙyale ta ta yi.
To wannan ya zama izina ga masu zuwa gun bokaye ko 'yan duba ko akwai su da yawa.
Allah ya ara mata rana, ta gama duk abin da take, ƙarshe dai za a je a tarar da Allah a madakata.
Ita ko tuba ma bata yi ba, bata nemi yafiyarta ba, banda kuma lodin abubuwan jama'a.
Bata ba ta haƙƙinta ba. Ta tafi duk ta mutu. Gashi yanda wannan baiwa Allah ta yi mafarki da ita. Ra'ayar ɗani ta yi a mafarkin ana nuna mata, tana nuna mata ta shiga ta ɗau kuɗinta, tana taban mata. Gashi kuma tana farka, kalli irin mutuwar da ta yi.
To yanzu a gari ya waya.
To wannan dai shi Ga masu halaye irin na wannan yayan mahaifiya.
Kin san akwai ita ma irin wacce ta taɓa irin wannan abin, ita ma dai aikin tsafe-tsafen ne da waye da waye. Daga ƙarshe ta tuban ma, ta nemi yafiya, amma ta je Saudiya aikin haji, har ta dawo bata ga Ka'aba ba.
Ka gani?
Shine take lissafa irin munanan abubuwan da ta aikata. Mummunan abin da ta aikata shine ma take faɗan shine ƙarami a cikin abubuwan da ta yi.
To ka gani ko?
Kin gani a yadda take karewa
ita Allah ya rufe mata ɗakin.
Ya rufe, ina za ta gan shi?
Balle ta tuba.
Shirka. To
kuma duk ire-iren dai wannan yawon gun bokaye ne da mushrikai, ana neman duniya.
Su ne mana.
To Allah ya sa
Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, Allah ya shirya kuma masu.
To sai kuma ita game da shawarar da zaka ba wannan uwa da yanzu haka dai tana Saudiya.
Tana Saudiya.
Saboda kalubalen da ta fuskanta da ta dace wajen uwan miji, ita ma take ganin abubuwa ba daidai ba.
Gaskiya iyayen miji da su da yawa masu irin wannan halin ba sa kyautawa. Ke da kike da ɗa, mijin ne naki ba matar bace yaki, ki aika ɗanki mana ya je ya nemo miki kuɗi.
Kwarai, tunda haƙƙin su ne ya je ya nemo musu abin da za su ci.
Za ki kunna wa matar wuta, ita za ta je ta haɗo muku kuɗi. Ni dai gaskiya
wani son kai aka ƙara aika ita wannan da take gidan mijinta wai ta je ta nemo kuɗi, zaman
Ni dai gaskiya shawarar da zan ba wa 'yar uwa shine duk yadda za a yi ma ki yi ƙoƙari ki dawo 'ya'yanki, ki kula da 'ya'yanki, ki kula da tarbiyyar 'ya'yanki, tunda dai kin ga yadda kika taso, ke ma bai kamata kuma ki ƙyale 'ya'yanki ki tafi can waje neman kuɗi ki ƙyale tarbiyyar 'ya'yanki ba. Za a yi kenan kin ga darasi, ba ki ɗau darasi a abin da ya faru da ke ba, kin bar 'ya'yanki, tunda ba zaman daɗi kike yi da uwar mijin nan ba. Kin san ke kanki baki zaman daɗi da ita ba, ba fa za ta riƙe miki 'ya'yanki da daɗi ba.
Rikon 'ya'ya ma ai sai uwa.
To, Kin gani?
sai me shi? Duk yanda za a yi ba kamar kana gun ba.
Ya kamata dai ki yi ƙoƙari gaskiya ki dawo ki kula da 'ya'yanki, ki ba su tarbiyya ta gari. Wannan shine shawara ta a gare ki.
Abin da ni ma dai zan ce a nan shine mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah 'yan uwa, musamman mu mata. Musamman mu mata. Daga wata amana ta gindaya a tsakanin musamman ta 'ya'ya, to a nan wajen sai kaga an rufe ido ana nuna bambanci. Kalli yadda wannan da baiwar Allah Ummu ta sha wahalar rayuwa. Da uwa da uba suna raye amma ta zama marainiya, tamkar marainiya. Uba yana can da ke kuma uwa da haƙƙin kula da 'ya'yanki yake hannunki. Kalli yadda ta wanzatar da rayuwar 'yarta. Maimakon ta jawo ta a jikinta, ta haɗa ta a cikin 'ya'yan nan, ta riƙe su, amma sai ta banzatar da rayuwarta. Abin da har kullum muke faɗa, kafa mu manta. Wayannan 'ya'ya da suke a hannunmu amana ce a gare mu, kuma sai Allah ya tambaye mu a ranar lahira yanda muka bi da wannan amana tamu. Ƙarshe mahaifiyar uwa, amma kalli tamkar ƴar kishi yayin da ta tafi da ita saboda kawai son zuciyarta.
Abin da muke manta wannan karin magana na Bahaushe da yake cewa 'ya'ya da dukiya babu wanda ya san mai morarsu. Iyaye nawa ne suka haifi 'ya'ya amma kuma suka mutu suka basu, ba su suka ci moriyarsu ba. Yanzu dai dubu duk wannan a wahalar, ko in ce wannan baiwa Allah ta sha matan nan, ƙarshe dai ta mutu. Ta mutu kuma za ta je ta tarar da abin da ta shuka a wannan duniya. Saboda Allah baya yafe zaluncin da ka yi wa wani. Tsakaninka da Allah, Allah yana yafe maka, amma tsakanin bawa da bawa sai ka je ka nemi wannan yafiya tashi. Abin da za mu ce dai da wannan baiwar Allah, ta yi haƙuri kawai ta yafe mata. Allah yana son masu yafiya. Duba ga yanda wasu masu ba da shawarwari abin da suka faɗa kenan. Makomar mai yafiya daban take ko a wurin Allah. Allah ya sa mu dace, da kuma fatan masu hali irin na wannan baiwar Allah, masu halin yin shirka a duniya, sun ɗauki wani Allah shine mai biya musu bukatunsu, suna zuwa suna cutar da bayin Allah. Da fatan za su ɗauki izina duba da yanda ƙarshen wannan baiwar Allah ya yi. Gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya dafa mana, Allah ya kare mana zukatanmu. To ‘yan uwa masu sauraro dai kun ji wannan shawara da wannan ɗan uwa namu wato Abba Effects ya bamu a cikin wannan ƙalubale na wannan ‘yar uwa da ta bamu labarinta. To ‘yan uwa, bari mu miƙa ku ga Malam Abba Effects domin ya sallama da ku. Da fatan in mun sake gayyato shi cikin wannan zaure namu zai samu ya dawo domin ba da shawara a game da ƙalubalenmu na gaba.
A to ai babu abin da zai hana na da in dai zan samu kuluwar sharabu hani'an, tunda mu dai in dai za mu ci mu sha da 'yan kayan kwaɗayi, to alhamdulillah.
Wata sai ka taɓa dai barkwancin naka ko? Wannan dai ba filin nishaɗin kuma ne da ban dariya.
To ai dole sai da raha, ko ba gaskiya ba? Duka duka dai ni dai a nan zan dasa aya ta ne gaba na baku da 'yar uwa Maman Hanif. Sai an jima, sai mun haɗu a channel ɗita ta Duniyar Hausa Novels, inda muke kawo muku shirye-shirye, faɗakarwa, nishaɗantarwa da sauransu. Kada dai ku manta, dan Allah dan Annabi da la ilaha illallah, ku danna mana subscribe domin kasancewa da ni. Ni ne naku, bisalam.
Za ka biya kuɗin talla tunda dai yayi tallan channel ɗinsa.
Dariya gidan boss ma ne musu.
Da za ka yi za ka biya ne. To masu sauraro, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah domin jin ƙalubalenmu na gaba. Ku huta lafiya. Yanzu kuma sai ƙalubalenmu na gaba, inda ya fito daga wata baiwar Allah. Inda take cewa farko dai ni 'yar garin Benin ce, haifaffiyar can. Ni ƙalubalen da nake fuskanta na soyayya ne. Ni a wajen kakata nake saboda kakarmu ita ce a da mu gida nan Kebbi domin mu iya yarenmu. Muna nan to sai tsufa ya kama kakarmu, kula da mu ya mata wahala. To akwai wani ƙanin kakarmu, wato kawun babana kenan, sai ya zo ya tafi da ni. Shi ba a garin nan yake ba, to ina nan ina zaune da su. Sai aka yi maganar aure. Lokacin da yarinta ta ni ban san ma me ya aure ba, tunda a lokacin ban wuce shekara 17 ba zuwa ƙasa da 17. Akwai ƙanin kawun babana wanda shi a ƙasar waje yake, sai ya zo da ya gani sai ya ce yana so na. Aka bashi ni. Lokacin aka tambaye ni ina son shi, na ce i ina son shi. Aka yi mana aure. To da aka yi auren nan abubuwa da yawa sun faru. Makirci kala-kala an ta haɗa min shi. Dama tun kafin auren dai haƙuri kawai nake yi a can wajen kawun baban nawa. To da aka yi auren sai suke cewa wai yanzu bana barin shi mijin nawa yana yi musu komai. Saboda dama shi yake ɗaukan dukkan nauyin family ɗin. To sai suke cewa ina bugawa, ina gaya mai maganganu kala-kala, yanzu baya kula da su kamar da. Wanda ta kai matar kawun babana ba ma shiri, faɗa muke yi da ita sosai. Abubuwa da suka ishe ni. To dama kafin mu yi aure, shi wannan kawun baban nawa ya neme ni da lalata. Amma kuma sai na ƙi yarda. To da aka yi auren na ga tsanar da suke nuna min ya yi yawa. Ga yarinta na damuna. Sai a raina na ce kowannen neman da ya mini ne na ƙi yarda, shi yasa yake jin haushi na, yake ta ɓata ni a wajen family ɗinmu.
Suke samun ido sosai. Kowa duk ya tsane ni. To bari ni ma na tona mishi asiri ko zan samu salama a gidan aure na. Ashe ban san wannan tonon asirin zai ja min babbar matsala ba a rayuwata da kuma gidan aure na. To dama mijina a shekara sau biyu yake zuwa hutu. To da ya dawo ya ga yadda suke yi min, sai abin ya ta bashi mamaki. Sai yake tambaya ta wai me ya haɗa ni da su ne suke yi min haka, duk suka canja mini. Sai nake gaya mishi abin da ya faru. Na ce to kila shi yasa yake jin haushi na. Sai ya ƙara maimaitawa da ƙarfi ya ce, "Me kika ce?" To maimakon na yi shiru ga yarinta, sai na sake maimaita mishi abin da na faɗa mishi. Shikenan fa sai ya fushi da ni. Ashe abin nan ya tsaya mishi a ran shi sosai. Ana haka ya gama hutun shi ya koma. Wata rana sai ya kira ni a waya yake ce min wai shi ya sake ni. Ba zan yi miki ƙarya ba, wallahi na yi kuka, na yi kuka sosai da wannan sakin da ya yi mini. Na yi da na sanin faɗa mishi gaskiyar abin da ya faru. Da na san abin da zai faru kenan da na yi shiru. Ya kirawo iyayenmu a gida ya ce musu shi ya sake ni. Wai ba zai iya zama da matar da ƙanin shi ya taɓa ba kafin shi ya taɓa. Kuma fa babu abin da yayin nashi ya muni. Kawai dai na faɗa mishi iya gaskiya ta ne saboda shi ya dame ni. Shi ya dame ni da tambaya ta me ya haɗa mu saboda irin tsanar da ya ga suna yi mini da tsangwama, shine ni kuma na faɗa mishi gaskiya. To haka duk ƴan uwa suka sani. Duk kowa a cikin family ɗinmu laifina yake gani. Laifina yake gani, wai na zo na ɓata musu family. Kun san da yanda auren zumunci yake. A cikin family ɗinmu kowa ya tsangwame ni. Duk na rasa inda zan saka kaina domin na samu salama. Hakan ne yasa na kirawo mamana na gaya mata, sai ta ce mini to za ta zo. Da ta ce za ta zo na ce mata a'a, ta ce amma sai ta zo. Dama lokacin da aka yi auren nawa bata zo ba saboda bata nan. Sai kira na ta yi a waya ta mini fatan alkhairi. Bayan ta zo ne aka ƙara kiran shi a waya. Ya sake maimaitawa cewa ya sake ni. Amma sai ya ce wai kar a damu, zai ɗauki nauyin dukkan wani abin da ya dace da ni. Kar iyayena su ji komai. Duk wani abu da ya shafe ni ya ɗauki nauyi saboda yana ganin har lokacin akwai yarinta a tare da ni. Ban gama sanin meye duniya ba. Shi zai riƙa yi min komai. Dama a lokacin ina koyon aiki, shi ya ɗauki nauyin komai. Muna nan a haka kuma ina kiran shi a waya muna gaisa, duk abin da nake buƙata ina gaya mishi. Muna a haka sai na koma wajen mamana a can garinmu. Shekara ta ɗaya a can, kuma duk abin da ya dame ni shi nake kira na faɗa mishi. Muna nan ran nan sai na ji ana neman mutane a Saudiya, neman aikin yi ko kuma karatu. Sai na kira shi nake gaya mishi saboda ina buƙatar kuɗi. Sai ya ce to aikin na fa? Na ce zan ajiye. To dama zaman da nake a gurin mama babu daɗi. Ba ma sati ba mu samu saɓani ba. Wai saboda faɗan da take min wai na kashe aure na. Na dawo nan wajenta muna zaune. Ga family ma kowa yana tsangwama ta, bana jin daɗi a wajen family ɗinmu. Ita ma kuma da take mahaifiyata bana jin daɗin zama a gunta. Shikenan ana haka sai ya biya min kuɗin na taho nan Saudiya. Yanzu haka ina nan. To mutumin nan da yake maka irin wannan ba za ka taɓa manta shi ba. Ina nan garin kuma muna waya ko da yaushe. Sai ran na yake ce mun wai zai dawo da ni ɗakina, insha Allahu kafin na dawo za a daidaita komai. Shikenan muka ci gaba da soyayya. Muna nan muna soyayya sai ran nan ya ce mun wai yana da budurwa. Dama sanda muka rabu suka haɗu. Na ji haushi sosai amma ban nuna mishi ba saboda idan kana son mutum duk abin da yake so zaka taya shi son shi. Muna nan lokacin aikin haji yayi sai ta zo nan Maka domin yin ibada. Ya haɗa mu da ita muka ci gaba da zumunci. Aka gama aikin haji ta koma. Yanzu haka sun yi aure har da ɗa. Ni kuma yanzu zancen soyayyar mu ban san inda ta tsaya ba. Domin yanzu ba ma magana ni da shi, amma kuma muna yi da matar shi. Kuma idan muka yi magana da ita sai ta kwashe ta je ta faɗa mishi ƙarya da gaskiya.
Duk ta gama ɓata ni a gurin shi. Rannan ya bugo waya yake ce mun wai ni ina sakawa a cikin TikTok ina zagin shi, ina cewa bai san alkawari ba. Kuma ƙarya take yi min, ban san zancen ba. Kun san dai makirci irin namu na mata. Amma ni ko a zuciyata ban riƙe ta ba. To haka dai muka ƙara dawowa, yanzu haka ba ma yin magana. Ni kuma a gaskiya aure nake son yi. Muna haka muka fara soyayya da wani. Sai ya ji labari, shikenan sai ya ƙara dawowa ya min daɗin baki. Ya ce shi fa bai ce baya so na ba. Ni kuwa sai na ce mishi ba ka so na mana. Tunda dai gashi muna tare da kai muna soyayya, amma har ka je ka auri wata matar kuma har da 'ya'ya, ni kuma ka bar ni a haka. A haka dai ya mun daɗin baki muka sasanta muka ci gaba da soyayya. To yanzu zancen da nake muku ya ƙara bari na. To ni wallahi abin ya ishe ni. Wallahi ina masifar san shi. San da nake mishi sosai ne. Na yi kuka, na yi addu'a Allah ya bani shi, amma ina. Yanzu dai na cire shi a raina. Ina addu'a Allah ya bani miji na gari. Kuma 'yan uwa ku taya ni da addu'a. Yanzu haka na samu wani muna soyayya. Sai dai kalubalen da nake fuskanta shine idan muna hira sai na dinga ɗauko mishi hirar tsohon mijina ina yi mishi. Shi kuma saurayin da na samu yanzu yana da matuƙar kishin masifa. Kullum sai mun yi fada da shi kafin mu rabu. To shine nake neman shawara, ya zan yi na rabu da soyayyar tsohon mijina na fuskanci soyayyar wannan sabon saurayin da nake tare da shi, kuma na daina sako maganar wancan tsohon mijin nawa idan muna hira. Don wallahi ni ban san lokacin da nake sako hirar wancan tsohon mijin nawa ba. Don Allah ku bani shawara, ya zan yi? To ‘yan uwa, kun ji dai kalubalen da wannan baiwar Allah take fuskanta. Sai mun ji ku a sati na gaba domin jin shawarwarin da za ku bata. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.